أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na tambayoyi da amsoshi kai tsaye kamar yadda muka sanar. Insha Allah za mu karanto tambayoyin mu amsa gurgudun abin da Allah ya sanar da mu. Ana cikin yi kuma in an samu waɗansu, har muka gama da waɗannan sai mu je kansu insha Allah. Mai tambaya na farko yana tambaya, ya ce tambaya ta ita ce, bayan gaisuwa, mutum ne ya yi wata magana mai kama da zagin Allah, a'udhu billah, shin me hukuncinsa? To, shi ya ce tambaya ta biyu kuma, idan ka rasa zikirin juma'a a jam'i, shin wajibi ne ka rama, kuma adadinta nawa ne? Wassalam. Tambaya na farko cewa idan mutum ya yi magana wacce take kama da zagin Allah, shi zagi musamman in aka ce na Allah ko na manzo Allah bai da kama, zagi zagin ne kawai, ba za a ce magana ta yi kama da zagi ba, zagin ne zagi ne. Tunda magana da sa'anka ne zaka ce yayi kama da zagi kuma ba zagi ba, amma in da Allah, janibin Allah ko janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za a ce yayi kama ba, in zagin kawai zagi ne. Don haka malamai sun tafi akan cewa idan mutum ya zagi Allah, akwai bambanci tsakanin zagin Allah da zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna kama ta wajen duka laifuka ne manya, amma zagin Allah malamai sun tafi ra'ayi guda biyu. Akwai wanda suka ce hukuncinsa kamar hukuncin murtaddi ne, yustatabu, za a nemi ya tuba, idan bai tuba ba kuma sai a zartar masa da hukuncin kisa. Wannan Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya zagi Allah ga abin da malamai suka ce a kansa. Sannan ko kuma a ɗauke shi a matsayin kamar wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba maganan neman tuba, la yustatabu, sai da yanke masa hukuncin kisa. Da in riddan ne bai tuba ba, kisa ne idan in bai tuba ba. Idan kuma hukuncin sa hukuncin zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam jumhurin malamai sun tafi ba amma neman ya tuba. Yawancin malamai duk kusan haka suka tafi cewa ba za a nemi ya tuba ba, za a zarta masa da hukuncin kisa, ko ya tuba sai an kashe shi, ne sun yi dai lahira shi tsakaninsa da Allah can, amma nan da hukuncin kisa ne. Kuma wanda zaki Allah nan ko musulmi ne ko kafiri, hukuncinsa kenan inda akwai gwamnatin musulunci. Idan kuma sai da in bi ma biyi kafara ne, kamar in kafiri ne misali, amma in ba abin da ya kafirta da shi ba ne, wani abu ne na zagi na izgilanci, to ba za a bari ba. To wannan kenan, wallahu ta'ala alam. Sai mai tambaya na gaba yana cewa okay, tambayarsa ta biyu, zikirin juma'a za a rama ko ba za a rama ba? Jumhur na shahanan ɗariƙa ta Tijjaniya sun tafi cewa zikirin juma'a ba a rama, in ya wuce mutum ya wuce shi ya yi asara. Amma akwai muƙaddami guda ɗaya, Muhammad Kansus, shi ya tafi akan cewa za a rama. To shi Sheikh Kansus ya ce za a rama, in za a rama ɗin kuma ka tabbata kafa nawa ne? Kafa 1000 ake ne an rama kenan, bayan muƙaddima da ake da Fatiha da Astaghfirullah azim la ilaha illa kafa uku, Salatul Fati kafa uku, Subhanallahi da masu subhanallahi kafa ɗaya, sai akan talal 1000 shine an rama. To amma ina ba da shawara gara ka ɗauki ra'ayin Wanda ya ce a rama, don wanda ya ce ba za a rama ba ma ya ga maka dai kai asarar ladan kan baka da shi. Amma wanda ya ce a rama, in kai sa aka rama da karamcin Allah ya karɓa, ka ga ba za ka je ka ga gibi na zikirin juma'a ka ba insha Allah. Sai wannan kenan. To sai wannan yana tambaya ce, menene hujjan haramcin babu nafila bayan sallar la'asar? Bayan sallar la'asar da kuma gabanin magariba da kuma bayan sallah na asubahi. Da ga wasu su halatta shi, kuma shine nake neman malam ya ƙara mana haske a kai. Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. To nafila bayan azhar da bayan la'asar, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya hana a hadisi ingantacce. Hadisai da dama, wanda ya fi shahara a ciki shine wanda Bukhari da Muslim suka rawaita wajen Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa wa'aitu min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ahabbuhum ilayya Umar annahaya an salati ba an salati ba'da subhi illa ba'da tulu'i shamsi wa ba'da al-maghribi illa ba'da ghurubi shamsi aw kama qala ma za ma'ana. Ibn Abbas ya ce na kiyaye daga da yawa daga sahabbai, wata riwaya kan ce sun fi mutum 10, a cikin su Umaru na fi so, ko wa ardahum ilayya Umar, wanda na fi yadda da shi shine Umaru dan Khattab. Umaru har bulala yana yi duk wanda ya nafila nan tunda ya aikata abin da Annabi yana. To cewa an hana, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana nafila bayan sallar asubahi sai rana ta fito, ya kuma hana nafila bayan sallar la'asar sai rana ta faɗi. To wayannan lokuta an hana sallah. Iyaka malamai sun bambanta, karhantawa ne ko haramtawa, sun rabu gida biyu. Kuma sannan kafin mu je ga ra'ayin malamai, ka tambaya cewa ka ga waɗansu ya halastawa, shi ba ga halastawa sun dogara da wani hadisin daban shi ma na Ummul Mu'minina Aisha da kuma Ummul Mu'minina Ummu Salama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin gida bayan la'asar yayi nafila, kuma bayan sun san an hana. To sai aka tura aka tambaye shi, ya Rasulullahi, kayi nafila, ka shigo gida bayan la'asar kuma kayi nafila, kuma mun san ka ci an hana. Sai ya ce eh, nafilar da ya kamata da ya bayan azhar ne, sai na yi baki. Da na yi baki sai ban samu damar yin nafilan ba har bayan la'asar, shine na shigo na rama. To a nan Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala ya kawo sharhi mai tsawo da ra'ayoyin malamai da yawa, waɗansu ce an yi nuskan wancan, ce a'a. To a ƙarshe abin da ya tabbata da shi, don ita sai da Aisha ta ce ni a wurina duk nafilar da ya yi a ɗakina, ko da da bai yin ta, in ya fara yi to ya riƙa yi kenan har ajali bai daina ba. Sai a ƙarshe yake cewa to wannan ya nuna kamar wato hususiya ne na manzon Allah, shi yasa ba bai yi a masallaci ba, kar su yi koyi da shi, sai da ya shigo cikin gida, tunda ya san ya hana. Wallahu ta'ala alam. Sai yawwa, na yi maganar cewa waɗansu malamai sun ɗauka haramci ne, waɗansu sun ɗauka makaruhi ne. A inda aka yadda ya nafila bayan la'asar ko bayan asuba shine a masallacin Ka'aba, saboda nafila, saboda dawafi, mutum ya dawafi dole zai nafila ko da bayan la'asar ɗin ne, ko kuma man mubasharatan bayan asuba, saboda falalan kuma sallah a wurin, cewa duk wata sallah a wurin Sai an yi 100,000 a inda ba wurin ba sannan ya kamo na wannan wurin. Sannan har yanzu sannan ta kamo sallar da ake a Ka'aba. Sannan kuma a Malikiya su sun ware lokutan da sallah ya haramta kan shine lokacin hudowar rana za ta fito, da lokacin faduwanta, da in rana ta raba sama gida biyu, da irin wayannan dai. Wato abin da ya jawo wannan, masu bautar rana a jahiliya sai ta zo daidai lokacin za ta fito suke faɗuwa su mata sujjada. To a daidai lokacin kuma akwai ƙahon shaiɗan guda biyu da yake sawa, sai ta fito ta tsakiyar su, sai sun faɗi sun yi sujjada, sun bauta wa ranar, sun bauta wa shaiɗan. Haka yadda zo faɗuwa sai su je su mata sujjada. To shi yasa sai aka haramta nafila lokacin, saboda kar a yi kamanceceniya da arna masu bautar rana. To wannan kenan. Sai mai tambaya na gaba cewa har yanzu kuma akwai hadisi da Bukhari ya kawo na Sayyidina Anas dan Malik na hana sallah bayan la'asar, cewa sahabbai takan kama ma saboda shauƙin sallah kuma an hana su bayan la'asar. Yadda ka san sun gaji da shauƙi, rana tana faɗuwa ana kiran magariba sai su tashi su kama nafila tun kafin a yi sallah. To shi yasa wasu mazhabobi sun yadda a yi nafila bayan an kira magariba kafin sallah, amma Malikiya saboda saddun zari'a su ba su yadda da wannan ba sai bayan magariba ɗin. To amma lalle ce za ga sahabbai suna ta gaggawa maza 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 su je su yi nafilan nan, saboda ji suke kama a ɗaure, daman sun shauƙantu da sallah kuma an sa doka. To wannan kenan. Yawwa, sai mai tambaya kan wazifa cewa idan mutum aka tsere mar da astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al qayyum da salatul fati a wazifa, shin mutum zai iya gajeruwar salati da astaghfirullah astaghfirullah iyakan hakan, ko kuma ya zan yi? A'a, ai ba kai zaka zaɓi ya zaka yi ba. Ba kai zaka zaɓi ya zaka yi ba. Tun da ɗariƙar ka ce zaka yi, aka gaya ma yadda ake biya ta, to in zaka yi kuma hakan zaka yi. Dama shi yasa ba da ɗariƙa sai da sharaɗi, sai da kai yadda zaka shiga ganin damanka. Aka gaya ma ya ake biya, to ba za ka kuma zo kai bayan ka shiga ɗariƙar ka ce kai ka zaɓa wancan istighfarin ya ma tsawo wajen rama, bari ka ce astaghfirullah astaghfirullah, ba ka rama wazifa ba. Ko Salatul Fatih ka ce bari kai wani salati, bai yi ba. Dole dole astaghfirullah azim allazi la ilaha illa shi za ka yi 30. Dole dole Salatul Fatih da kai alƙawari lokacin za ka bi ɗariƙa, za ka bi dokokinta, to shi za ka yi wanda aka tsere ma, ba za ka zaɓi wani salatin daban ba. In fact ma in baka iya Salatul Fati ba, wazifa ta faɗi maka, sai ka yi Salatul Fati, don ba wani salatin da ke karɓuwa a maimakon Salatul Fati 50 na wazifa. Ba za a yi bi wani salati a maimakon shi ba. Wannan kenan. Sai mai tambaya ne yake tambaya ta ita ce, matafiyi ne ya ja mu sallar la'asar, mu 'yan gari, da ya tashi ya yi ƙasaru ya sallame, mu kuma mu ma muka ƙara biyu, shin hakan ya yi? Ai dama hakan ake. Idan matafiyi akwai jawazu salatul musafiri wara al-muqim, kuma akwai jawazu salatul muqim wara al-musafir. Ya halatta mai zaman gida ya yi sallah bayan matafiyi, ya halatta matafiyi ya sallah bayan mai zaman gida. Idan matafiyin ne ya ja sallah, zai tashi in ya raka'a biyu ya sallame, sai su ɗan gari su tashi su cika raka'a biyu. Wannan haka aka saba. A nan wurin shi mazaunin gari akwai haloli, akwai halat daban-daban guda huɗu wajen rama sallah in yayi a bayan matafi. Na farko, hala ta farko ita ce matafiya su taru su yi sallar su daban, ‘yan zaman gida su yi nasu daban. Hala ta biyu shine shi matafiyin ya ja sallar, in ya sallame raka biyu, ‘yan gari su tashi su cika. Hali na uku shine shi ɗan garin ya ja sallah, matafiyin na baya, in ɗan garin ya raka biyu ya tashi zai cika, matafiyi ya zamansa, Ya taiwa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam har a ciki ta raka'a biyun su sallame ta yi. Tunda dama ya ce ya niyan bin sa, kaga bai kamata riga ya sallamewa ba, tunda ya ce ci da bil imami. Amma tunda hukuncin sallansa wannan kenan. Ko kuma na uku, ya haƙura da ƙasarsa in ya bi mai zaman gida ya cikin sallah, tunda ya ce ya niyan bin sa ya bi shi gaba ɗaya. Ko na huɗu, ina jin ya kai ma hudun ko? Wannan na faɗa yanzu na huɗu ko? To zai kai hali na biyar ma kenan. Na biyar zai zama shi ne ya fi rauni a ciki. Sai ya zama idan matafi ya bi sallah aka yi raka'a biyu, idan ɗan garin zai miƙe sai matafi ya sallah, tunda shi raka'a biyunsa sun ƙare. To wannan hali shi ma al-Imam Ibn Juzai al-Kalbi ya kawo shi cikin Alƙawani da fiqhiyya a cikin ra'ayin malamai. Wallahu alam. Sai mai tambaya na gaba yana cewa tambaya ta, mutum yana azumin wata 3 kafin watan Ramadana duk shekara, sai yayi haka, sai yayi haka, duk shekara sai yayi haka, kuma baya magana da wasu mutane ko sallah baya bin su sama da shekara 2, ya azumin sa yake? Allah ya ƙara lafiya. To azumin sa ibada ce, duk da shi ma gaisawa da jama'a da kyakkyawan mu'amalar ibada ce Allah ya umarni da shi, amma kowanne zaman kansa yake, ba alaƙa tsakanin ibadarsa ta nafila ta azumi da rashin gaisuwa da jama'a. Amma rashin gaisuwa da jama'a ko rashin bin su sallah, in ba da wani uzuri da ke akwai ba, misali a ce sun kafirta shi, ce shi kafiri ne, to kaga nan kuma wataƙila inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ɗaya ce musulmi ce ɗaya kafiri, take ɗayan su ya zama kafiri, to kaga ba amfanin bin su sallah sun ce masa kafiri, sai dai sun janye kalmar kafirci. Kuma ba amfanin wataƙila mu'amala da su ko ce idan tun da sun ɗauke shi kafiri suka ce masa kafiri bayan yana musulmi. To wannan shi ne, amma in ba wannan uzurin, to wannan babban laifi ne mutum ya yankewa ɗan uwansa musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tabagadu wala tadabaru wala tanajashu wala yabi ba'dukum ala bai'i akhi, kullu muslimi ala muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu bihasabi imri'in min sharrin an yahqira akhahu almuslim aw kama qala imma zamana. Kada ku ki juna, la tabagadu wala tadabaru, kar ku ba juna baya, wala tanajashu, kar ku wajen ciniki, wato ku je bai'un najishi, wato kada wani ya je wani ciniki na yadda zai cuci wani ɗan uwansa. Wala ta cewa wala ya bi ba duku ala bai akhi, kada wani ya zo zai sai abu an sallama masa, kai ka zo ka ƙara kuɗi in ba shi ya fasa siya ba. Dukkan musulmi ya haramta akan ɗan uwansa musulmi tun daga jininsa har dukiyarsa har mutuncinsa. Ya ishi musulmi sharri ya rena ɗan uwansa musulmi. To wayannan koyarwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kenan in mutum bai aiki da su ba ya aikata laifi babba. Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Alqur'ani na ja mana kunni, masu saba wa annabi wallahi tallahi su kiyaye kada wata fitina babba ta same su ko wani azaba mai girma, Allah ya kiyaye mu. To wannan kenan. To sai a gaya masa ya gyara. Wancan kuma ibadarsa na nafila ne, ya Allah ya karɓa. To wannan kenan. Yawwa, sai mai tambaya na gaba yana cewa tambaya ta ita ce, mutum almajiri zai iya wanda ba musulmi ba addu'a da ayar Alkur'ani ko rubutu? Lallai wannan yana da muhimmanci matuƙa. Wajen yi wa wanda ba musulmi ba addu'a, addu'ar kala biyu ce. Akwai addu'a bil hidaya, ka masa addu'a na shiryarwa. Wannan kan ba ma wai ya halatta ba, mustahabbi ne. Al-Imam an-Nawawi Ya kawo cikin littafinsa Alfatawa cewa babi musamman ma Nawawi ya buɗe babin halaccin addu'a ga wanda ba musulmi ba. Sai ya kawo cewa za ka iya masa addu'a da shiriya, kuma za ka iya masa addu'a da lafiya da dukiya, kamar yadda zuciya hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa in kun zo addu'a ma Yahudu da Nasara, to ku roƙa musu dukiya da lafiya, wato kar a roƙa musu ƙarfi da za su danne musulmi ko na abu, ko kuma a ce Allah ya musu rahama bayan suna kafirai, sai da ce Allah ya shirye su. Kai har ma ya kawo cewa in sun yi attishawa za ka ce musu yahdikumullahu wa yuslihu balakum, ba za ka ce yarhamukallah yadda za ka gaya musulmi ba, tunda su ba musulman ba ne, sai da ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Misali ana gaya musulmin ma haka, su ma kuma ana gaya musu wannan. Amma addawatu bir rahama ko wal gufran ba a musu na kafirai, sai dai addawatu bil hidaya, a musu addu'an shiriya, wannan kan ya halatta. Har ma ya kawo cewa hatta ko mutuwa suka yi, mutum ya mutu ba musulmi, in ta kama kana iya masa wanka, kana iya binne shi, kana iya zuwa kan kabarinsa, amma ba za ka mar addu'a ba, ba za ka roƙa masa gafara ba. Wannan magana Ibn Hajar Al-Haythami, ba Al-Asqalani ba, shi ma ya kawo cikin littafinsa. Sannan Imam Bukhari babi musamman yayi, babu du'a lil mushrikina, babin halaccin addu'a ma mushrikai. Sannan sai ya kawo hadisin Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, na Tufail ibn Amir ad-Dausi, lokacin da ya zo Madina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi addu'a ta Allahumma hadi Dausan, Allah ka shiryar da Dausu. Dausu kabilar Abu Hurairah ta ne, wato mutanen Yaman ne. To kaga addawatu bil hidayah ke, Allahumma hadi Dausan, ana ji. Sannan kuma Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shaybata cikin Musannaf shi ma ya ɗaura babi kan addu'a ma waɗanda ba musulmai ba. Ya kawo hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abdullahi dan Umar, cewa ya zo ya wuce wani yaro, wani mutumi da irin kayan musulmi, sai ya ce masa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya ce alaikum assalam. Bayan ya yi gaba sai aka zo aka ce aka ramaka Allah ba musulmi ba ne, kirista ne. Sai ya dawo ya ce masa kai da aka tun da kai ba musulmi ba ne, to ba sallama zan maka ba, sai dai ce zadakallahu sihhatan wa malan, Allah ya kare ka da lafiya da dukiya, shine addu'ar da zan maka, amma ba na wannan ba. Sannan har yanzu Ibn Abi Shaybata ya kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani bayahude ya tatsar man nono na raƙumi alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce Allahumma jammilhu. Hidima yi wa manzon Allah, ba musulmi ba ne, ya tatsar man nonon raƙumi, annabi ya ce Allahumma jammilhu, Allah ka ƙawata shi. Suka ce mutumin nan sai da shekara har 70 bai da furfura saboda wannan addu'a. Ana ganewa. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da sarkin Farisa yake fama da wani mummunan ciwon kai, ya turo masa cewa ya nemi magani bai samu ba, bai sani ba ko a wurin su musulmai za a samu magani. Sai ya ce masa eh, za a samu. Sai ya sa aka yi masa hula irin ta zinare mai tsada irin nasu na sarakuna, ya rubuta takarda, ya rubuta laya, ya rubuta bismillahir rahmanir rahim, ya nade, ya sa a cikin hular, aka kai kafirin. Da ya saka sai ciwon kai ya ɗauke, da ya cire kuma sai ciwon kai ya dawo. To wannan kaga yana nuna halaccin yin haka, amma idan ba muharibai ba ne, ba ahlul harbi ba ne, ana gani idan ahlul zimma ne, idan kafiri ne harbi abokin yaƙi, to nan kan ba a mar addu'a da ya ƙarfi ya yi lafiya, sai ba za a masa addu'a da wannan ba, saboda in yayi ƙarfi musulmai sun shiga uku, in zama lafiya musulmai sun shiga uku, ba za a masa addu'a da wannan. Shi yasa a Bukhari da ya ce babu du'a liman lil mushrikin, akwai babu du'a kuma alal mushriki, akwai inda ya musu addu'a kuma na halakarwa. Sai to me bambanci? Annabi ne yayi wa arna addu'a sallallahu alaihi wasallam, can kuwa addu'a masifar akan masifa same su, akwai bambanci. Wannan ana ƙoƙari a yi ta'allufin su ne, a ja su musulunta. Allahumma hadi dausan, ana ji Waɗancan kuma Allahumma alayka bi Quraishin, Allahumma alayka bi Utbah ibn Rabi'a, inda ya faɗi sunayensu. Al-mustazi'un nan, inna kafainaka al-mustazina ko? Ana ji ya irga su da suna, ya musu addu'a bi Abi Jahl ibn Hisham. Ana ji? Allahumma alayka bihim da sauransu. Allahumma shaddid wa ataka ala Mudar. Allah ka tsananta kamunka akan Mudar, Mudar Quraish kenan, kafiran su, kuffar Quraish. Kaga addawatu alaihim kenan. Bambancin can wato saboda ƙauyar shaukatuhum. Ana ji ko? Ƙayarsu ta riga ta yi ƙarfi, wato na cutar da musulmi. Ana ji? Nan kuma ana ƙoƙari a ja su musulunta ne, musulunci ya riga ya yi ƙarfinsa. Har ma ke yana cikin fiqhun Buhari a addu'a, wato a sunayen babinsa zaka ga me yake nufi, me matsayinsa a fiqhance. Wato fiqhu fi tabwibi shi Bukhari, idan yake bawwaba babobi a Sahih Bukhari, nan za gane fiqhunsa. Ana ji ko? Na?
Nan ba sa da lafiya da ake zuwa.
Sosai, za musu addu'a, har jinya za ka yi musu, wanda ba sa sallah ba musulmai ba. Kwarai za ka musu jinya, za ka nace maka ba har ka masa wanka, har a masa wanka, har a sa shi a kabari. Misali, ana zuwa kan kabarinsa bayan yana ba musulmi, amma dai ba za a masa addu'a ba ne. Wani yana iya cewa to ya za a yi da wala tusalli ala ahadin minhum mata wala taqum? Annabi ya tsaya kan kabarin mutum ai rahama ne, ba su kuma cancance ta ba. Innan kafaru billahi wa rasuli. Amma dan musulmi ya je ya yi rakiya ko ya tsaya kan kabarin ba zai zama laifi ba. Lallai ba za a rasa wani, amma dai to wannan kenan. Sai me? Addu'a ne dai da roƙa musu rahama ba sai dai ka roƙa musu shiriya in suna da, in sun mutu kuma haramun ne a roƙa musu rahama in sun mutu suna kafirai. To ina ganin waɗannan iya tambayoyin da aka turo mana a comment section kenan na shafin mu da muke karatu a kai, iya wanda na gani kenan. Sai a Darut Talim sun turo, ban sani ba, bari in duba in gani, ina jin. Yawwa. Yawwa, a Darut Talim ga tambayoyi suka jero suka maka. Shin ya halasta mace ta yi karatun sallah a bayyane a cikin sallolin da ake bayyanawa? A'a, bai halatta. Bai halatta ba ɗan uwana. Ina ta ɓoye karatu aka ce yadda aka nema. Yawwa. Sai wanda ya ce saurayi da budurwa ne waɗanda an riga an yi musu bai, an riga an saka ranar aurensu, shaiɗan ya yi galaba a kansu, ya zama sun san junansu tun kafin a ɗaura aure. To bayan an yi aure sun tare, sai rashin lafiya ya kama matar, hakan ya zama sababin zuwa asibiti. Da aka je sai aka tabbatar musu cewa tana da juna biyu, tofa ciki na tsawon sati 6, inda kuma gaba ɗaya da tarewarsu ba su wuce 3 to 4 weeks ba su wuce wato sati 3 ko sati 4 ba. Shin menene hukuncin auren su? Shin wannan cikin menene hukuncinsa? Shi abin cikin kuma menene shi? To, tambayoyin mu riƙa yin su ɗaɗɗaya ne sannan mu zo mu amsa ko? Tambaya na farko mun amsa ta ita ko? Na ya halatta karatun sallah. Wannan na biyu, shi maganan an sa rana a shari'a, ɗaurin aure da baiko wanda ake ba su da bambanci a fuskar shari'a. Daman al-ijab wal qabul shine aure. Na bayar, ka bayar, mun karɓa, mun karɓa, ala sharɗi kitabillah wa sunnati rasulihi, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, shikenan an gama yin siga, sai dai ayi addu'a Allah ya sa albarka auren. In dai maganan baiko shine ba da aure, shine baiko, har ma an sa ranar ɗaurawa.
Abinda shari'a take so a warware mata tsakanin baiko da ɗaura aure. In dai baiko an bayar ne, yadda kalmar ta ce baiko, tunda in za a je akalla za a je da mutum biyu wajen baikon. Haka ne? Wakilin sai zo, wakilin ta zo, dole akwai mutane guda biyu da zama shaidu an yi baikon. To da an ce an yi baikon nan fa a shari'a bai da bambanci da ɗaurin aure, tunda ga ya bayar an ce an karɓa, shikenan. Amma a taru a raba goro a wannan duk addu'ar neman albarka ne. Allah ya ba da ya nagari kuma duniya ta sani alinu alal nikahi, ana ji ko? A wadribu alinu nikah wadribu alaihi duffa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana aure har a buga ganga ma don kowa ya ji. To shine ayi ko a raba kati a zo don kowa ya ji cewa wancan daura auren ta. Amma abin da shari'a ya nema baikon da ba dawa. In dan samu wannan din to aure ya ɗoru. To in aka ce an yi baiko a wajen shari'a aure ne, amma al'ada kuma za a ce ba a ɗaura ba tukunna ko? To da zaran wani abu ya shiga tsakaninsu har suka yi mu'amalan da ma'aurata ke yi, to sai a rinjayar da shari'a kan al'ada. Maza maza sai a taru a yi ɗaurin auren, maimakon cewa sai ka babanta ya dawo daga ƙasar waje, sai waye waye, sai kaka ta yi, an cire amfanin gona, sai me me da sauransu. A yi maza maza tun da wani abu ya faru, a yi maza maza a yi na al'adar, a taru a ɗaura auren. A rinjayar da shari'a akan al'ada, daman shari'a ita ce gaba. Su tare, idan suka tare aka samu juna biyu, musamman an ji juna biyu ya shiga, to nan kam sai a ɗauki baikon da aka yi a farkon shine ɗaurin aure. Tunda sun yi mu'amala da juna, sai su ci gaba da zaman su, auren su na nan insha Allah, auren su kuma ɗan halal, ɗan su kuma ɗan halal ne insha Allah, kar su tsangwame shi. Nan kan koma waye dole ya rinjayar da auren akan komai, tunda an ci an riga an yi alƙawari an sa rana, ma'ana an ba shi ita ranar ɗaurin aure kawai ake jira. To dole a rinjayar saboda iddal hudud bi shubhati fasaqatu, dole a kawo da haddi. To wannan kenan, sai kuma a riƙa kiyayewa. Amma wannan kam za su karɓu a matsayin wancan baikon aure ne, kuma ɗan ɗa ne ba shege ba ne, kuma ya riƙe ta a matsayin matarsa, ta riƙe shi a matsayin mijinta, su ji tsoron Allah, su daina ma ta haɗa wa jama'a kar yaron ya girma ya zo ya ji labari ashe wai kafin addu'an Fatiha aka samu cikin sa da sauransu. Su daina gaya wa kowa, a tafi akan inda makonni ne tsakani, a tafi akan kawai ba sai kowa ya ji labari ba. Wallahu a'lam. To sai tambaya ta uku yake cewa idan ya zama mace da namiji wani abu ya faru tsakaninsu har suka fahimci akwai ciki, shin ya za su yi aure ko kuma sai ta haihu? Shi kuma yaron wane ne shi? A nan kam yawa na farko ma ya tambaya wa shi yaron wane ne shi, tunda an ci an riga an yi bai ko ɗakan ɗan halal. Ana gane wannan ko? Yawwa. Shi kuma wannan wani abu ya shiga tsakaninsu ba aure, sunansa zina mana, bai da wani suna. Ciki ya shiga, ɗa ba ɗan halal ba ne. A ɗaura aure da ciki ba a ɗaura aure da ciki. Mace mai ciki tana cikin mata guda 23 da aka haramta ɗaura musu aure na ɗan lokaci. Ita ce ma a layin farko mai ciki, matar aure. Ana ganewa mace mai idda, mace mai istibra'i, mata ta biyar ga mai mata huɗu, ƙanwan matan mutum in yana aure da yar, sai in ya saki yar sannan ya aure ta ƙanwar, ƙanwan uwarta, ƙanwan ubanta. Ana ji? Sannan macen da aka saka saki uku har sai ta hatta tankiya wajen gairan. Ana ganewa? Ire-iren wannan da to ita ma mace mai ciki tana cikin su. To wannan kenan. Sai ya ce muna son Maulana ya ɗaura mu kan abubuwa da suke ƙara gyara zuciya. Allah ka gyara zuciyarmu, musamman wacce take yawan raya masa sabon Allah. To abin da za mu raya, za mu ƙara raya zuciya, addu'a da za mu raya zuciya da shi don ya kauce mana sabon Allah, yawan dai zikiri da yawan salatin annabi, saboda Da hailala. Ƙari kuma aya cikin Suratul Hujurat. Alqur'ani yana siffanta mu'mini, yana irga musu ni'imomi. Yace wa'lamu anna fikum rasulullah. To kaga yawan salati annabi sa kullum ka tare da shi zai kore maka sha'awan sabo. La yudiikum fi kathirin min al-amri al to sai ce walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana. Sannan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun hakim. To in mutum ya zo bayan yayi wa annabi salati saboda wala ma annabi rasulullah, sai ya biyo da wannan addu'a Allahumma habbib ilaina al-imana. Tunda ce walakin Allah habbaba ilaykum al-imana, habbib ilaina al-imana wa zayyinhu fi qulubina, yadda ya ce wa zayyanahu fi qulubikum, wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan, yadda ya ce wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Sannan yadda ya ce ulaikum rashidun, kace wa ja'alna minar rashidin. To sai ai ta wannan addu'ar bayan kowace sallah, Allahumma habbib ilaina al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna minar rashidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. To wannan kenan, ina jin kusan shine na ƙarshe. Iya tambayin kenan. To Allah ya karɓa mana. Allah.
Kamar yadda aka ce mutum na in suna sallah da liman, idan kamar wani abu ya faru da liman, zai jawo wani sashi a gaba shi ya fara. To idan suna nafila ne, kamar sallar nafila a gida da iyalai, ya zama kuma mata yake ja gaba ɗaya.
Sai kowace ta ƙara sanata. A mazhabar da suka ce mace ba ta limanci, wanda shi yafi yawa. Abin da aka ce kuma still wancan macen da annabi ya sa ta limanci sallallahu alaihi ita shahida. Annabi ya ce in daliqu bina nazuru shahida, ku tashi mu je mu ziyarci shahida. Sunanta ba shahida ba ne, shi yake ce mata shahida. Su ba san hikimar ba, sai ran da ta zo barin duniya, kafin ta rasu take ta yi wasiya duran ta rasu bayan ta sun zama yantattu. Su ga daga jin haka suna jin mutuwar ta ne kawai zai mai da su wasu yanci, suka je suka kashe ta. Sai sahabbai suka ce daga ranar mu garin ne ya sake kira ta shahida. To kaga wannan mazhabin kana iya jawo ɗaya a cikin su ta ja su. Mace tana iya jan mata sallah ba ko. Sannan wani ya yi tambaya cewa in yana da salasin rihi, yana yawan rihi misali, wannan hukuncinsa kowace sallah sai ya mata alwala, shine hukuncin. Amma matukan ba wai rihin ya fita yana cikin sallah ba ne dan yana matse, wannan sallarsa ta yi. Wallahu alam.
Kala ƙarin bayani akan maganar Sayyidina Aisha radiyallahu anha take mara araba.
Eh, ma ara rabbaka, lokacin da ayar cikin Suratul Ahzab ta sauka ne. Da an ce kar ayi wa mata annabi kishiya. Aya ta ce masa mene? La yahillu laka nisa'u min ba'du. Wato dalilin saukar ayar, zabi aka ce a ba su bayan sun masa abin da bai ji daɗi ba, ya yi fushi. Ya ce ba shi, ya yi rantsuwa ba shi ba su wata guda. Ya tare wani ɗaki inda ake ajiye kayayyakin amana haka. Ana ganewa? To da wata ta cika da Yesu sai aya ta sauka. Ya annabi kulli azwajika in kuntum turidul hayatad dunya wa zinataha fa ta'alayna umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wa in kuntum turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ana ce wata ayatu takhayyur. Ayat da ta bawa mata annabi zabi sallallahu alaihi wasallam. In kun zabi kuna son rayuwar duniya da kawarta, ku zo nan, zan ba ku duk abin da kowace take so na duniya, amma zan sallame ku koma gida cikin mutuntawa, sarahan jamilan. Amma in kun zaɓi Allah da manzonsa da gidan lahira, to Allah ya tanada wa masu kyautatawa a cikin ku babban lada. To da ya tambaye su duk suka ce sun zaɓi Allah da manzonsa da gidan lahira. To wannan jarabawa aka musu suka ci ko? In an ci jarabawa akwai sakamako ko babu? To da Allah ya tashi girmama su ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga yau to la yahillu laka nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin, kai walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuka wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Daga yau ba za ka ƙara musu kishiya ba, wata mace ba ta ƙara halatta a gare ka ba bayan waɗannan, kuma ba a yadda ka saki wata cikin su ka canja ta ka auri wata ba, wala an tabaddala bihinna min azwajin. Kaga wani an girmama su ko? Akwai yadda mace take so a duniya irin wannan, kar a mata kishiya kuma kar a canja ta. To abin da Allah ya musu kenan.
Kai walau a'jabaka husnuhunna, ko da ya kyan su yake, ko kyan su ya birge ka, illa ma malakat aymanukum, sai dai cikin kuyangi ba kana iya ƙara wannan. Kala la kushta. To da aya ta sauka, annabi shi ma daman ba wanda yake shi biyayya wa Allah, shi ma ya karɓa ya bi. To shi ma da aka masa wannan, Allah ne ya jarraba shi ko, sallallahu alaihi wasallama, tunda shi ma bawan, tunda shi ne ma shugaban bayin Allah ko, kuma yayi biyayya. Dama annabi kullum cikin biyayyan Allah, nabiyyun karimun ma asa qattu rabbahu mu'iddu li ahwalil qiyamati hubbahu fa hasbi falibnu malazum wa malja'u ko in ji Alfazazi. To shi ma da aka masa, shi kuma da ya karɓa ya biyayya sallallahu alaihi wasallam, daman ba wanda ya kashi bin Allah, sai shi ma Allah ya saka masa, sai ya ce masa me? An ɗauke wannan da gida nabi, inna ahalalna, ba mu muka ce la ilaha laka ba, to mun da mun ce inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka bima fa Allahu alayk wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna maka kai wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsa nabi in arada bi an yasiya khalisatan laka min dunil mu'minin. Ya kai wannan babban annabi da mun halatta maka matanka da ka biya sadakin su da kake zai da su, da kuma kuyanginka wanda ka samu a yaƙi, mimma fa Allah alaik, kai da ƴaƴan baffaninka, dangin Banu Hashim, dangin mahaifinka, ƴaƴansu mata in kana son aure an halatta maka aure. Da ƴaƴan innayenka dangin, da ƴaƴan kawunanka, da ƴaƴan gwaggwaninka mata, ƴan uwan babanka mata, in akwai cikin ƴarsu wacce ta maka an halatta maka. Da ƴaƴan kawunanka maza, wa banati khalika, dangin Sayyidatuna Amina. Kaga yadda Allah ya girmama ta fa, kaga yadda ya girmama mahaifin manzo Allah na wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika. Kaga yadda ya girmama mahaifiyar manzo Allah, wa banati khalika, kawun manzo Allah, kawunansa. A Banu Zuhra, in kaga wacce ta maka a dangin su ka aura ƴaƴansu, ƴaƴan mazan su. Wa banati khalatika, kai in mahaifiyarka, ƴan uwan ƴar uwar mahaifiyarka wata zuriya, ita ma dangin Sayyidatuna Amina, kaga ƴarta ta maka aura. Allati hajarna maka, wanda suka yi jata da kai, kai ba su kaɗai ma, wa imra'atan mu'minatan, duk wata mace mu'mina ma, in dai wahab, in wahaban nafsa, in din na sharadi ne, in wahaban nafsa lin nabi, kuma in arada nabi an yasankiha, duk wata mace mu'mina ma in ta ba da kanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, na zo na baka da ka aura. Idan kuma annabi ya ga ta masa zai aura, to da yayi Allah ce ni kuma na daura aure, khalisatan laka min dunil mu'minin. Wannan doka taka kai kadai ne banda sauran mu'mini. Ana gane? Kad alimna ma farza alayhi bi azabin ma rusha min kai kul alayka wa kallahu kufur. Daga yau a matan naka na auren ma turji man tasha min hunna, wanda kaga bata, wanda kaga baka buƙata ka yi gefe da ita, irja'i kenan, turji man tasha. Ana ji daga kalma aka samu murji'a, allazina arja'u alhukma. Turji man tasha minna, kai gefe da wanda wato ka dakatar da wacce kaga dama, wa tu'wi ilayka man tasha, wanda kaga dama ko ka jawo ta jikinka. Kai wa manifta gaita mimman azalta, wanda bayan da ka ce ka ja gefe da ita din ma, daga ba ka so ka sake da ita, ba ka da wani falajina alaika. Wannan magana ta wace inji Allah ba taka ba. Zalika adna, dan wannan yafi kusa an taqarra ayunuhunna, su ji daɗi a idanunsu, ya zubar da ƙwalla na farin ciki, su san maganan Allah ce. Wala ya hazanna, hakan ba zai bari su yi bakin cikin wani ba. Wa yardaina bima atita wannan kullun, su yarda da abin da ka ba su gaba ɗaya. Wallahi ya ma fi qulubihinna, Allah ya san me ke zukatan matan ka ya Rasulullah, da zukatan kowansu mata ma. Wannan ayan ta yi nuska malayin lakan nisa da ta zo da ana gane. To da ta ji wannan karatu sai ta ce kai, ma ara rabbaka illa yusari fi hawaka. Wallahi zala inda ina ganin Ubangiji ka, wato kaman jira yake ga me kake so ne kawai, ya gaggawa ya ma yadda kake so. To da an ce kana musu kishi, an ce ai kam ai kaga dole wannan ya nuna Allah ne yake son manzo Allah. Da shi kenan za mu tsaya nan sai mun sake da Allah musalla ala sayyidina Muhammad al-Fatih malkata lak la jazm illan da aziz da musa. Alhamdulillah, assalamu alaikum.